بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A da fari ‘yan uwa mu ce alhamdulillahi. Dan Allah ba laifi in mun ƙara ce alhamdulillahi. To mu ɗan daure mu ƙara ce alhamdulillahi. Allah ya ce mana idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce bi fasabbih bihamdi rabbika. In nasara Allah ta zo, to abinda ake so kai tasbihi ka gode wa Allah. Sunan maudu'in mu na yau ata nasrullah. Kamar yadda Maulana ya faɗa, ba mata nasrullahi bane, a'a, already ata nasrullah. Dan haka Allah sai umarce mu idan nasaran ta zo mu gode masa. Muna ƙara jaddada godiya wa Allah tabaraka ta'ala. Amma menene nufinmu da cewa nasaran Allah ta zo? A daidai gabar da waɗansu daga cikin ‘yan uwa suke ganin wani abu ya same mu da za mu yi jaje, amma sai mu ko muke cewa nasara ce ta samu. Akwai buƙatar mu yi bayanin me muke nufi. Kwana biyu mun ga wani abu yana yawo a social media, abin da ya faru da ɗan uwanmu Sayyidi Abul Fatih Thani Attijani ya ɗau hankali ƙwarai, ya yi trending a kwana biyu. Da yawa mutane hankali ya tashi, gaskiya ne hankali zai tashi. To amma menene yake tattare da wannan abun? Alkhairi ne. Dama ana cewa almihan fi tayyati halminan ko wani abu makamancin haka. Duk inda kaga wani abu na jarrabawa da musiba, to ka ɗauke shi envelope ne, akwai wata kyauta a ciki. In ka yadda envelope ɗin ma, wato ka ƙi fitinar wannan, ka ƙi imtihanin wannan, ka yadda kyautar da ke ciki. Da ka amshi envelope ɗin, wannan musibar, wannan imtihanin, kai haƙuri ka ansa, wallahi inda zaka buɗe alkhairi zaka samu a ciki. Mafi girman nasarar da muke gani a cikin wannan abun, shekara da shekaru aka yi a ƙasar nan ana zagin shehannanmu, ba su taka ba, ba su zuda ba. Kai ƙila in suna da wani laifi to ya yi kama da a taktuluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah. Wallahi in suna da wani laifi bai wuce wannan ba. Sun zo sun tara mutane, sun iske mutane duk gafalallu, rabkanannu, cikin nafsu da sha'awa da keta alhurmomin Allah tabaraka wa ta'ala. Suka ce wallahi sai an bari sai an zo an kama zikiri, saboda abin da ya sanya kuke cikin wannan musiban na bin son zuciya da saɓon Allah ba dare ba rana, zukatan ne suka yi datti. Shi ko in zuciya ta yi datti, wallahi ba za ka yi alkhairi ba. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Dan haka sai manzo Allah ya ce ai idan zuciya ta yi datti ba hakura ake yi giving up ba. Akwai abin da akwai sosan da ake sawa a wanke. Menene wannan sosan? Likulli shay'in saqala wa saqalatul qalbi dhikrullah. Sai malaman nan namu suka ɗauko wannan sosan, suka samu zukatan bayin Allah suna gogewa. Wallahi in suna da laifi bai wuce wannan ba. Sai aka kwashe tsawon shekaru ana zagin su. Ka san me zagin su? Ai duk wanda ya zage su Saboda yana so a bar shi ya ci gaba da sharholiya. Su kuma suka ce wallahi ba za mu barka ka ci gaba da sharholiya ba. Dan haka ɗan sharholiya sai yi me? Sai ya zage su. Bari in ba da wani ɗan ƙaramin misali dan a gane me nake son faɗa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa sahabban shi, idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Qila wa ma riyadul jannati ya rasulullah? Qala hilaqu dhikr. Ka ji fa sahabban Annabi Muhammad da girman su da darajar sun nan da komai, wanda a cikin su ma ake nunawa wani dan aljanna, wani dan aljanna, wani dan aljanna, masu ticket mai garanti na shiga aljanna. Amma a haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu duk gaggawar da kuke, duk uzurin da ke gaban ku, kuna kan tafiya, kuka gitta kuka iske dausayin aljanna, ku tsaya ku yi kiyo. Sun tambayi manzon Allah ina ne dausayin aljanna? Sai ce duk inda kuka iske an yi halka ana zikiri, an yi halka. Wallahi har yadda muke zaman wazifa sai da manzon Allah ya faɗa halka. To da Allah halka zikiri kayan suwaye? Kayan wannan salihan bayan Allah ne. To Annabi sai mata shaida da cewa wannan wurin nan ne aljanna. To kai in tambaye ka, duk inda ka ji kuma ana zagin aljanna, shi kuma wannan wani dausayi ne? To kun ce na wuta, ni ba su dole sai na faɗa ba. Shi dai mai amsa ya amsa wa kanshi. An ce ga aljanna sai ka koma gefe ka shirya wata majalisar ka, sai ka ce kaga wata majalisar Allah ya tsine mata, ta aljanna kake nufi, to kai taka wace ce kenan? To dan haka wannan in suna da laifi bayan Allah nan abin da aka kwashe ana yi kenan. Amma sai aka zo saboda yaudara, wannan rigar ta yaƙar zikirin Allah, ta yaƙar bayan Allah, sai aka yi mata wani fanti, wato aka lulluɓe kura da fatar akuya ta shigo cikin mutane. Wanda bai sani ba ya ce ga akuya, wanda ya sani ya ce abi a hankali, akuyan nan fa kura ce da matsala fa. Kila wani dan bana bakwai sai ce haba malam baka gane ba ne, ai akuya lafiyayya mai mai irin wannan ita zaka ce mu bari, to ɗauke ka kai gida, ba matsala, zaka iske abin da zaka gani. To wannan shine suka riko ma wannan ƙungiyar sunan addini. Akwai wani abu da aka daɗe ana faɗa, har suka maida shi wani hibala, wani kaman igiyan tarko na wanda za su mutane tarko su riƙe tunaninsu da shi, wai saki shehu kama ubangiji shehu. Na sha faɗa, nakan ce ka san duk wanda ya faɗa ma haka me yake nufi? Ba yana nufin ka kama ubangiji shehu ba ne, saki naka shehun ka kama nawa yake nufi. So da ai saki shehu kama ubangiji shehu, ita wannan a ina ta zuwa cikin Qur'ani? Ita wannan kalmar a yadda aka kawo ta, a ina ta zuwa Qur'ani? A ina ta zuwa hadisi? A yadda ta zo ɗin nan, ashe ita ma tarkibin wani ne, wani ne ya rakkaba ta. Daga inda ka bi to ka bi abin da ba shine ayan Qur'ani ba, shine hadisin manzon Allah, fahimtar wani. To dama ai duka daman maganganun shehannai ai ba mu ce Qur'ani ko sunna ba ne, fahimtar da suka Qur'ani ko sunna. Shi sai ke ga ya fahimci Qur'ani da sunna akan saki shehu kama ubangiji shehu. Da an sha kwana sai ka ji ana cewa ƴan ɗariƙa kullum suna maganan kare shehunne, kare shehunne. Ba haka ake zagi mu shi ba? Yau sai gashi da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya nuna mana darasi, sai ya kawo wata gaba. Ana zargin wasu da yi wa manzo Allah batanci, ko kunya ba sa ji, su kuma suka kama wani suka kawo shi gaban hukuma wai ya zagi shehunnai. Kuma wallahi waɗanda ya zaga, Maulana ya faɗa yanzu, ba ya ce musu albanin banza ba, wallahi ni sai na kama suna shi yayi aje da kyau. Malam Abul Fatai tahsilul hasil yayi, kaga ko ya faɗa, wallahi ko bai faɗa ba albanin banza, ko ya faɗa ko bai faɗa ba jafarin banza. Ni a da ina daga cikin mutanen da bai yarda usulubin Malam Abul Fatai ba, kuma shi ma ya sani, ƴan uwa da yawa sun sani. Ba na sha'awa kwata-kwata, zafin yayi yawa. Amma wasu abubuwa da suka faru sai na ce okay, wallahi yanzu ba Malam Abul Fatai ɗaya muke buƙata ba, muna bukatan akalla 100. Kai bayan shi ma muna buƙatar wasu wanda suka fi shi. Kun san wa muke buƙata nan gaba? Har masu ashariya muna buƙata. Dan me? Saboda mun gane ashe mutanen nan ba yaran da suka fi ganewa sai wannan. Yanzu duk abin da ake ta yin nan bai musu zafi ba sai da aka ce albanin banza, jafarun wofi.
Wai wannan ya isa a yi ma bawan Allah nan intiƙami a kai, a daidai lokacin da su suna nan suna faɗin miyagun maganganu wa janabin manzon Allah. To abin da nake nufi da nasara ne, alkhairi ne. Dan uwanmu Malam Abul Fatah ya tafiya, ya yi dedicating, ya ba da kanshi ya zama sample. A yau abin da aka mar, in Allah ya yarda, in mun kyautata amfani da dama, dan wani lokaci muna da matsala, ba mu kyautata amfani da dama ba. Kawai in abu ya zo sai mu yi fufufu mu wuce, mu nuna zafi na kwana ɗaya, sati ɗaya, shikenan a neme mu a rasa. Idan muka kyautata amfani da dama, zai zama shine lokaci na ƙarshe in Allah ya yarda da wani ɗan iska a Najeriya zai busa lasfika ya zagi shehin wani. Tunda sun ba mu sample, duk wanda ya zagi shehun wani zuwa ake a kai ma DSS, jin limancin shi, duk shehuntar shi su fidda masa riga. Haka ake yi ko? To insha Allah waɗanda za mu gani tsirara suna nan tafi ba iyaka. Abinda muke buƙata mu, hukumar DSS da duk wata hukumar Najeriya, ba ma buƙatar su mana gatanci, amma muna buƙatar su mana awo da irin kwanan da suka auna mu ƴan uwanmu kadai. Za mu biya irin farashin kuɗin. Yanzu misali, sai wani ya zo shago sai ya ba da ₦500, sai aka ba shi mudun shinkafa. To kai yanzu idan ka zo ka ba da 500 aka baka mudun shinkafa, wani kyauta ce aka ma? An yi maka adalci kawai, yadda aka wa wancan haka aka ma. Kar daga baya a zo a ce ai kai dan dan lele ne shi ya sanya kai ma na ashi 500 na baka mudu, kawai an raina ma wayo. To abin da muke nufi, tunda zagin shehunnai hukuncin da ake kenan mu yayi haka yayi, insha Allah. In Allah ya yarda, muna roƙon hukumar DSS, duk wanda ya zagi shehi wannan ne hukuncin shi ko? To da Allah ku ci gaba da kar ku dena. Ko a cikin mu kaga ba zina ce Albanin banza ba, wallahi na yadda ni ma ai ma abin da aka kawo fatai, wallahi na yadda, wallahi na yadda ai man abin da aka yi mar. Amma bayan nema duk wanda aka samu ya zagi shehin wani ai mar haka. Mu abin da muke buƙata kenan. Za mu gani daga nan zuwa wata ɗaya mutum nawa ne za a cika sel da su a hukumar DSS. Ina mai tabbata muku, duk jihar da akalla ba a kai malamin izala 100 aka kulle ba, to izala ba ta je ba ne. Inda aka ce duk wanda ya zagi shehin wani sai an mai irin haka, wallahi a Najeriya duk jihar da ba a tuɓe malamin izala 100 ba, to izala ba ta je jihar ba ne. Amma in dai ta je, to sai an yi haka. Don haka wannan abin da ya faru muna ganin shi mu a babin nasara. In Allah ya yarda zai yanke igiyar zage shi hannai. To dan Allah in tambaye ku, idan aka ce an haramta wa'azin zagi, suwa za su daina wa'azi? Daga yau a ce malam mai wa'azi, mun yadda kai wa'azi, amma har ka gama kar ka zagi kowa. Dan Allah, ni da nake ji ana ta cewa a yi dokan ba da lasisin wa'azi, ga babban lasis kawai a hana zagi, a ce kawai duk wanda ya zauna mun bari karatu kawai zai yi. Mai rai da mace ce kar ka zagi kowa, kawai zauna ka yi karatu. In ka zo kan sunan wani malami, in ba za ka iya cewa radiyallahu anhu ba, to ka ce rahmatullahi alaihi ko rahimahullah, a wuce wurin. Dan Allah a gani, aƙalla kuma ka yi shiru. Dan Allah a gani, wannan shine babban lasis, a daina zagin kowa. Abu na biyu, saboda time, ni minti 30 din ma ya mun ya ba abin da zan yi da shi, zan ba Maulana ne ya hada da nashi 30 din su cinye mana. Abu na biyu, muhimmin abin da nake so mu kalla shine Malam Abul Fatih, dan Allah da aka kai shi wajen DSS, menene laifin shi? Me suka caje shi da shi? Ya zagi malamai ko ya zagi Albani da Jafaru, ya ce su ne suka yi tasisin Boko Haram. To mun gode wa Allah. Amma da ya zagi Jafaru, akan me ya zage shi? Sai ya ce akan manzan Allah. Albanin banza akan manzan Allah, Jafarun banza. Dan haka wane kishi ne ya motsa shi har ya taba wani, har ya taba banza? To dan haka dafi'i da ya kai Malam Abdul Fatih zuwa ga wannan shine wa? Da haka duk abin da aka masa an yi masa danwa. Jaje za mu yi masa ne? Sai mu masa murna. Ashe kai yanzu damuwarka da manzan Allah ta kai kai ta bihiya da rayuwanka. Kuma yau duk wanda zai zage ka a garin nan sai dai zage ka dan annabi.
Duk wanda zai ƙika sai dai ya ƙika dan difa'i wa manzan Allah. Wai dan Allah in tambaya, duk zafi zafin da yake ta yi da har Ibnu Taymiyyah da ake magana, shi Malam Abul Fatai ya taɓa ajiyan kuɗi a banki ne Ibnu Taymiyyah ya bi hanyoyi na 'yan damfara ya sace mar? Ya taɓa aje fura Ibnu Taymiyyah zo shanye masa? Me matsalar shi da Ibnu Taymiyyah ne? Ya ga akwai wata ɗan gani gani da Ibnu Taymiyyah ke wannan hadarar, dan haka sai yake ganin tunda kana yi wa wannan hadarar gani gani, gafata malam, da duk littafan da ka haddace ba na bukatan ka, ka tafi da kai da littafan da ka haddace. Za mu ɗauki littattafan ilimi daga masu san manzan Allah. Izan in mun kalla, amma dai ba wannan kuma ina so Malam Alfa ce zo mai zafi da ba, har yanzu dai ina so ya rage, har yanzu dai ina so ya rage. Ban sauka daga wancan manhajin ba, kawai dai na ɗan yi aran hannu ne yanzu. Eh, na ɗan yi aran hannu ne Maulana. Dan haka ya gode wa Allah, mu taya shi murna. Wallahi dukkan mu za mu yi fatan mu zama shi, dukkan mu za mu yi fatan abin da ya same shi ya same mu. Abu na uku na ƙarshe da zan magana, maganganun da nake da su suna da yawa ƙwarai, amma dai zan yi tarkizi akan wani abu guda ɗaya. Wannan ya shafi wani system da muke kan shi a ƙasar nan, wanda wasu mutane suka zo suka assasa shi. Kuma wannan abin da aka ɗora al'ummar musulmi a kai, to ba inda zai kai mu sai zuwa ga irin wannan wahalhalun da wannan zaluncin da wannan rashin gaskiya. Shine tunani da wasu suka cusa ma ɗan Najeriya mai wata aƙida daban, cewa duk abin da ka samu kanka a matsayin hukuma, to ka yi amfani da wannan ofis ɗin ka yi jihadi, kame da wannan ofis ɗin naka shine hedikwatar jihadinka wa addini. Cewa da addini kame da ofis ɗinka ya zama da shi za ka yi jihadi wa addini daidai ne, amma sai aka fassara musu jihadi wa addini a baibai. Me aka fassara musu shi? Shine ƙungiyar nan ta Izazil ita ce addini. Hanyar taimakon wannan ƙungiyar shine duk wanda ba ɗanta ba, to da ya zo gabanka kar ka binciki gaskiyar shi, danne shi kawai, da shi da gaskiyar shi da hujjojin shi ka haɗa ka danne. Matuƙar za ka ƙi danne shi dan yana da gaskiya, to baka taimaki addini ba, Allah ma baya son ka. Abinda aka ɗora mutane a kai kenan. To wannan abin mu ɗauka mu kalle shi, Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya umarci al'umma da shi, ya hana wala yajrimannakum shana'anu qaumi. Kaga shana'anu qaumi, dan kuna da kiyayya da gaba, kar wannan ya sanya ku kawo ta lokacin hukunci. Yanzu idan an zo hukunci a matsayinka na mai shari'a, a matsayinka na mai hukunci, dalili na gaskiya kake nema ka yi wa wannan mutumin adalci ko maƙiyinka ne. Wa iza hakamtum bainan nasi an takumu bil adli. Duk in za ku yi hukunci, ku yi hukunci da gaskiya. Wannan wanda za ku hukunci ko maki ne. Da haka abin da nake kira a nan shine magana na ƙarshe. Waɗanda aka je aka dasa a offices na kowane mukami, aka ce musu aikin da za su yi wa addini shine duk wanda ya zo ba ɗan ƙungiya bai bi ta ofis ɗinka, to ka danne shi, kar ka yarda ka bar shi ya motsa ko yana da haƙƙi. Wannan zalunci, kuma ƙasa ba za ta taɓa ci gaba da wannan ba. Shawaran da nake badawa, duk wanda ya samu kanshi a wani ofis ya san cewa yanzu yana wakilcin al'umma ne, kuma an kawo shi ya yi wa al'umma hukunci ne based on gaskiyarsu, ya yi musu adalci. Wannan mutumin ko arne ne a ofis ɗinka, yanzu ba a samu a alƙalin da sai na Ali alaihi salam ya kafa ba, yana amirul mu'minin, suka yi shari'a da Bayahude da sai na Ali a kotun shi, ya ba da gaskiya wa Bayahude saboda dalili, saboda hujja. Da haka irin wannan duk mutumin da yake so ya dace da sunna, ya dace da littafin Allah, to ya san cewa zai yi adalci wa kowa a matsayin shi na jagora. Ba maganin cewa wani ɗan ƙungiya ta ba ne ko baya da gaskiya sai na mai da shi mai gaskiya, wani ba ɗan ƙungiya ta ba ne ko yana da gaskiya sai na take gaskiyar shi. Wannan system ɗin da muke akan shi a ƙasar nan wajibi ne mu canza shi, matuƙar muna so mu kai inda za mu kai ga nasara. Hanyar da za mu canza wannan shine Mu sanya ƙasar mu a gaba, mu yi aiki bisa wannan doron ayar ta Alƙur'ani: wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abu na biyu, waɗancan mutanen sai riga sun gurɓata. Wajibinmu ne yanzu new generation mu tashi, 'yan bokonmu, sauran jama'anmu su shiga kowane fage na gwamnati. Siyasan nan a yi ta da kyau, ayyukan gwamnatin nan a yi shi da kyau, amma mu kar mu zama kamar waɗancan. Duk lokacin da muka samu ofis, duk girman shi, duk ƙanƙantar shi, mu yi adalci. Maganar za mu yi favoring ɗan uwanmu, wannan ya zama daga wani abu ne na mu'amalar mu mu da shi. Amma yana da gaskiya dan ɗan Tijjaniya ne, sai mun danne, sai mun, wato ba da gaskiya dan ɗan Tijjaniya ne, sai mun kawo mai gaskiya, dole mun ɗaga shi. Yana da gaskiya dan ba wahabi ne, sai mun karya shi da shi da gaskiyar shi. In mun yi haka, ba mu dace da littafin Allah ba, mu dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan haka mafi girman dalili ma da ke nuna mana mutanen nan ba su ɗora tafiyarsu akan kitabu wa sunna ba shine irin wannan uslubin. Kamar da na faɗa, abubuwan da suke nan suna da yawa, kuma a nan muna tare da manyan shehananmu, a ba sa buƙatar sai an yi ta'arifinsu. Amma dai malamin da zai fara gabatar mana da muhadara yanzu da fari shine Maulana Al-Khalifa a Sheikh Abubakar Madatai, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda ko da ke ba sai na yi wani ƙarin bayani akan Maulana ba, amma dai idan na ce ba yadda aiki banda kare Annabi Muhammad. Akwai wani abu, muna magana da Malam Mustapha lokacin zuwansu, sai muke tattauna, saboda a lokacin da aka shirya zuwa wannan matsalar bata taso ba. Don haka za su shigo mana Abuja, a haɗu, a gaisa da 'yan uwa, a yi lakcoci, su ziyarci Maulana Prof da Maulana Sharif. Sai muka ce, to wani topic za a bayar? Muna ta tattauna mu biyu, wani topic za a yi a fish market, wani topic za a yi a nan? Sai muka ce, na ce ina da iktirahi guda biyu. Malam Abbas Sadauki akwai wani series da ya yi akan Jawahirul Ma'ani, ya yi matuƙar fa'ida, kuma akwai buƙatar da mu almajiran ɗariƙar Tijjaniya da maƙiyanmu su san wannan littafin na Jawahirul Ma'ani, su san shi a yadda yake, ba a yadda ake kawo musu shi a burkice ba. To ya yi ƙoƙarin kusato mana da littafin nan mu san shi a yadda yake, kuma sanin Jawahirul Ma'ani a yadda yake zai rage abubuwa da yawa. Don haka mu bashi topic akan Jawahirul Ma'ani. Sheikh Abubakar Madatai mu bashi topic akan Ashifa, saboda shi ne field ɗin shi da ya fi takhassus. Muna ta tattauna, sai Imam Mustapha ce kai, ya ce wannan fa ya ishi Malam Abubakar Madatai shaida ko a lahira. A ce wai kai yanzu magana ake ina ne ka fi ba da ƙaimi, ina aka fi saninka, ina ka fi himma, wai sai a ce cikin Ashifa, littafin da ya tare ta'arifu huquqil Mustafa, sai ce kai wannan ya ishe shaida. To kadai sunan shi na Sheikh Abubakar mai Ashifa, to ka san me alaka da Annabi Muhammadu kud da kud. Malamin da zai mana muhadara na biyu shine Maulana Sheikh Abbas Hussein Sadauki. Shi Sadaukin nan, to kai da jin Sadauki ba rago ba ne ba, kishiyar rago ne. To dan haka Sheikh Abbas Sadauki ba wanda bai san shi ba. A mafi abin da yake burge ni da shi, kuma ko firar da BBC suka yi da shi, na ji yayi wannan maganar, mafi shaidar da nake mar nake jin daɗi shine kula da ta haƙiƙi da ta daƙiƙi a ilimi. Bai yadda ya kawo maka magana haka nan da molanka ba, kuma bai yadda ya kawo maka magana cikin jazaba ba, kawai ai shikenan wannan kawai za a faɗa ai jazaba, ai dariya, ai shauki. A'a, duk abin da zai faɗa sai ya tabbatar yana da dalilin da in ka ritsa shi zai ce wuri kaza ne, a ina ka nakalto, kuma zai ce maka daga malam wani. Da dukkan ɗaliban ilimi da malamai masu muhadara za su bi manhaji irin na Sheikh Abbas Sadauki, wallahi da an zauna lafiya, kuma da an yi wa ilimi adalci. Duk abin da kaga an kawo shi ne ilimin, abin da duk ba ilimi ba a bar shi. To wannan tsarin nashi na tahqiqi tarqiqi, muna fatan Allah ya dafa masa, Kuma Allah ya sanya dukkan sauran masu da'awa su bi wannan nahajin wajen mai da komai a inda yake. Akwai a cikin tawagarsu akwai Maulana Sharif, gashi a Sharif Abba. Sharif Abba ina ga yana ɗaya daga cikin mutanen da akwai wani ɗan siyasa da aka yi a Kano, ka san ita Kano. Malam Mustapha ya wata magana akan Daura, kun san ni na saba raddi. Shi ma fa yau ba sai na bashi ba, shi ma sai na mai raddi. Tunda zan faɗi Kano. Amma bari in fara da wani ɗan siyasa da aka yi a Kano, sai suka ce mai ɗan ƙaramin sauro. Wani ɗan siyasa. To shi wannan ɗan ƙaramin sauran ɗariƙa ne. Kun san dalili? Tun yana ƙasa da shekara 20, under 20, ya ɗauki wani rusheshen malami a Izala, ringijime ne fa, wanda duniyar Izala take ji da shi, yace ni wallahi duk wannan bai dame ni ba, zan ma raddi cikin ilimi, ba taratsi ba, ba cin mutunci ba. To ai ya ishe shi alkhairi, ya ishe shi alfahari. Kuma abin da zai burge ka, makalar da ya raddanta ba da Hausa aka rubuta ta ba, da Larabci aka rubuta ta. Ya iya ya karanta har ya fahimce ta, har ya iya raddanta ta ƙasa da shekara 20, under 18 ko under 17 lokacin da ya wannan abin. To shine muke tare da shi Sharif Abba yanzu. Ga sai di Malam Ibrahim Salis. Malam Ibrahim Salis, duk wanda ke bin Annajil Hamid zai iya cewa kusa ne. Ka san shi kusa ya aka zare a jikin kujera za ta durƙushe. To kusa ne a Annajil Hamid, kuma memba ne a Sarki Zaki. Ga dai sauran abokan tafiya a Saidi Principal. To ai ni kana faɗin sunan da ban sani ba. To ai shi na sani, amma na Saidi principal. Principal ne malam? Ai ba sani ba. Akramakumullah. Ana wannan sunan da ban sani ba. To waɗannan dai su ne ba'arin waɗanda suke tare da su a cikin tawaga, kuma haɗuwan mu tare da su a wannan yammaci mai albarka ya ishe mu mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Mun haɗa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za su yi mana magana a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fata wanda muka haɗu da shi shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa mu cikin mutanen da Annabi Muhammad yake alfahari da su. Allah ya mana yafiya, ya yi mana rangwamen abin da muka kasa. Magana na ƙarshe, malam ya ce wa mutumin Daura ko menene, dole sai na yi raddin nan fa, dan ba zan iya jurewa ba. Ka san shi malam mutumin Kano ne, su kuma ai shi ma mai bani hakurin baka ne. Dole sai na taba. Ka san mutanen Kano suna da wani damage. Shi ba Kano idan ya fito daga Na'ibawa ya je Multara, sai ya ɗauka ya fito daga bangon duniya ne ya je bangon duniya. Wato su sun ɗauki.